أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم فحقق لنا هذه المنية وأنلنا هذه البغية، ولا تبهنا عن ذلك السابق، ولا تجعلنا مضغة للماضي. فقد مددنا إليك يد المسألة، وبكأنا بالاستكانة لك والمسكنة، واستنزلنا كرمك الجمّ وفضلك الذي عم بضراعة الطلب وبضاعة العمل، ثم بالتوسل بمحمد سيد البشر والشفيع المشفع في المحشر، الذي كتمت به النبيين وأعليت درجته في عليين ووصفته في كتابك المبين، وقلت وأنت أصدق القائلين: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. اللهم فصل عليه وعلى آله الهادين وأصحابه الذين شادوا الدين، واجعلنا لهديه وهديهم متبعين، وانفعنا بمحبته ومحبتهم أجمعين وبالإجابة جدير. أما بعد، جماعة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna muku sallama a wannan rana ta Alhamis, a ci gabanmu da karatu na tafsirin Alƙur'ani mai girma na azumin nan da muke yi. Ubangiji Allah ya ba mu ƙabuli. Muna ci gaba da karatun nan yau Alhamis, a 27 ga watan 3, shekara ta 2025. Ubangiji Allah ya sa mu dace, Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya amsa mana dukkanin addu'o'inmu, albarkacin ma'aiki alaihi salatu wassalam. Duk da cewa muna wannan karatun ne daga nan tsangayar Kwano, tsangayar marigayi Alaramma Gwani Lawan Zubairu Sani Minjibir. Daga wannan tsangaya tashi ake wannan karatu, kuma alhamdulillahi baya ta yi kyau. Ɗan da ya haifa ɗan cikinsa shine mai jan baƙi, ne mai fasara, da kuma ɗaya daga cikin almajiransa Malam Musa, to shine mai jan baƙi. To kaga baya ta yi kyau, alhamdulillahi. Kuma ladan wannan aiki da muke, Allah ya tara mana shi ya ba mu gaba ɗaya, da mu da malaman namu da iyayen namu da dukkanin masu sauraro, Allah ya tara mu cikin ladan. Ubangiji Allah ya gafarta mana, ya sa mu zamo ‘yantattu a wannan wata na azumi. Ubangiji Allah ya kai lada kabarinsu, su marigayenmu, iyaye da kakanni da malamai da ‘yan uwa da abokan arziki da ma dukkanin musulmai. Allah ya gafarta musu baki ɗaya da suka riga mu gidan gaskiya. Mu kuma da muke raye a nan gidan duniya, Allah ya kyautata rayuwarmu, ya kuma kyautata ƙarshenmu, ya sa mu kyakkyawan rayuwa kuma mai kyakkyawan ƙarshe. Ubangiji Allah ya sa mu rabu da duniya lafiya. Allah ya raya mu cikin arziki da wadata, ya raba mu da talauci da yunwa da ƙasƙanci da wulaƙanci da muzanci. Ubangiji Allah ya raba mu da zalunci, kar mu yi, kar kuma a yi mana. In za mu yi, Allah ka hana mu. In za a yi mana, Ubangiji Allah ka hana a yi mana. Allah ka lamunce mana duniya da lahira. Akwai hadisi guda ɗaya, tunda tambayoyin ina son ɗan kora karatun nan, ko za mu yi sai dai ko gobe. Kuma insha Allahu ina ganin gobe ne za mu yi hatama na addu'ar rufe karatun na wannan shekara ta 2025 na azumin nan, insha Allahu. Amma za mu ci gaba da tafsirin, insha Allahu. Za mu sa rana, ko Laraba ko Alhamis, duk sati a dinga yi, insha Allahu. Za mu ci gaba da yi kuma har zuwa shekara ta, kafin shekara ma an ɗan tura. Idan kuma shekara Allah ya sa ta zo, sannan ma in Allah ya taimake mu, Allah ya hore mana ma da masallacin da makarantar da komai, mun sake yin sabon gini, mun gyara su. Allah dai nashi ne abin, in ya ga dama sai ya mana take yanke, kuma dan shi muke, kuma muna roƙon Allah ya sa mu yi dansa ɗin, kuma Allah ya ba mu ladan. A hadisin da za mu karanta guda ɗaya ne, shi ne na wasiya na ma'aiki da ya bar mana ita. An Ubada ta bin Samitin, ana yanke abinan ɗin isnadin bayan. Daga Ubada ɗan Samit, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aikin Allah alaihi salam ya faɗa ya ce, Kala ya ce, idmanu li sittan, ku lazamtan mini abubuwa guda shida, ku lazamci yin abubuwa guda shida, adman lakum aljanna, ni kuma in lazamta muku aljanna. Ma'ana ku aikata ayyuka guda shida, ni kuma zan lamunce muku aljanna. Kaga a nan gurin masu cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam baya kaza baya kaza, wannan hadisi ya karyata su cewa ai Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya ce ya amince da kai, ya aminta ma da aljanna, kaga kenan ka zama dan aljanna. Yace isduqu idza haddastum, ku faɗi gaskiya idan za ku yi magana. Duk sanda za ku yi magana ku faɗi gaskiya, kada ku yi ƙarya. Ɗaya daga cikin abubuwa guda shida da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu lazamci, shi kuma zai lizamta mana aljanna in Allah ya kai mu lahira. Ku yi gaskiya in za ku yi magana. Wa aufu iza wa'adtum, ku cika alƙawari idan kuka ɗauki alƙawarin. Wa'adu iza atumintum, ku ba da amana yadda aka amince da ku aka ba ku ita. Bi ma'ana yadda aka ba ku amana ku ba da ita yadda take, kada ku ci amana. Wa hafazu furujakum, sannan ku tsare, ku kiyaye farjinku, ku kiyaye al'aurarku, kada ku aiki da ita a inda Allah ya haramta. Wa gaddu absarakum, sannan ku rintse idanuwanku. Ma'ana idan kun ga abin da zai sa muku sha'awa da kaucewa daga imani, tsaraici ne na mata ko makamancinsa, kalle-kallen banza ne na wofi da makamantansu, to duk wannan a kau da kai gare su. Wa kufu aydiyakum, kuma ku kame hannayenku, ma'ana kada ku cutar da wani, shine kame hannu, kada ku cutar da wani ta kowace siga. Matuƙar kun yi abubuwa guda shidan nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zai lazamtar muku da aljanna, ma'ana zai amince da ku ku shiga aljanna. Abubuwa guda shidan shine waɗannan da muka lissafo: yin gaskiya, cika alƙawari, riƙe amana da ba da yadda take, da kiyaye al'aura, da rintse idanuwa da kalle-kalle na banza na tsareci, da kuma kame hannu, kada ka cutar da wani, kada ka cutar da kowa. To wannan idan kun yi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni kuma zan lizabta muku aljanna. Allah ya sa muna ciki, Allah ya lamunce mana. Malam sai a janyo mana ayoyi sai mu fassara, sai kuma insha Allah mu ci gaba da sharhin da muke yi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم، قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير. صدق الله العظيم.
Allahu akbar. Kamar yadda malam ya janyo mana, zai zama maimaici ne, za mu maimaita ayoyin tunda sharhin bai sa mun bar aya ba ta Allahu yastahzi'u bihim. To za mu fassara ga maimaici tunda wanda bai saurari karatun jiya ba ya saurari iya na yau, to zai fahimci daga inda ake da kuma inda aka kwana da inda za a tashi, ko ko inda aka tashi ma. Allahu yastahzi'u bihim. Allah subhanahu wata'ala ya ce yana mayar musu su masu izgili ga muminai, ga ma'aiki alaihi salam, ya ce yana mayar musu da izgilancinsu ta hanyar yi musu azaba ranar gobe kiyama. Wa yamudduhum kuma aiwa tarakahum, sai ya bar su ya amahuna, suna kama kame, suna ɗimauce fi duguyanihim a cikin batansu. Ula'ika alladhina ishtaraw ad-dalalata bil huda, su waɗannan su ne waɗanda suka ba da shiriya aka ba su bata, suka sai bata da shiriya. Fama rabihat tijaratuhum, to kaga kasuwancinsu bai yi riba ba. Wa ma kanu muhtadiyin, da ɗai kuma ba su zamo shiryayyu ba. Masaluhum, misalin su, kamasalin da zastauqa da nara, kamar misalin mai kunna wuta ne. Falamma adaa'at ma hawlahu, yayin da sassansa, gyaffansa, gabas da yamma ko da arewansa suka yi haske, zahaballahu bi nurihim, sai Allah ya tafiyar da wannan haske nasu. Wa tarakahum, kuma ya bar su, la yubsiruna, ba sa gani, fi zulmatin, a cikin duhun duhu. Ga duhun za jahilci, ga babu haske na gani na ido, ga kuma rashin tunani. Summun, su kurame ne, ba la yasma'una al-haqqa sama'a al-qabuli, ba sa sauraron gaskiya saurare na karɓan gaskiyar. Bukumun, kuma bebaye ne. Umyun, kuma makafi ne, ba sa ganin gaskiya balle su bita. La fahum la yarji'un, kuma su ba sa hankalinsu baya iya dawowa garinsu gare su, ko ba sa dawowa ga inda ya dace su dawo kan gaskiya. Aw ka sayyibin mina sama'i fihi zulumatun, ko kuma ka ce kamar mamakon ruwan sama ne daga sama, fihi zulumatun, a cikinsa akwai dufai, duhun dare, duhun ruwan kansa, duhun duhu, ga duhun jahilci, ga duhun kafirci, ga na zalunci, kaga duhun yayi yawa. Wa ra'adun, kuma a cikin wannan mamakon ruwa akwai tsawarwaki, ana ta tsawa, ana ta cida. Wa barqun, ga kuma yawan walƙiya. Ita ma walƙiya tana ɗauke idanuwa wal wal, sai ta ɗauke ido, sai ka ji kawu a ido, sai baki, sai duhu kake gani. Yaj'aluna asabi'ahum fi azanihim, suna sanya yatsunsu a cikin kunnuwansu, mina sawa'iqi, saboda tsananin tsawa. Hazarar mauti, suna yin haka ne saboda tsoron mutuwa. Wallahu muhitun bil kafirin, lalle Allah mai kewayon sani ne bil kafirin, ga kafirai. Duk abin da suka tsugurgurta na sharri Allah ya sani kuma ya tona musu asiri. Yakadu barqu, wannan walƙiya ta kusanta, ya babu absarahum, ta wabce idanuwansu, ta sa idan ma ya daina gani. Kullama adaa'at ma hawlahu, domin duk sanna abin da ke geffansu ya haskaka, duk sanna sassansu ya haske, adaa'at lahum, duk sanda aka haska gare su, mashawu, sai su tafiya, fihi, a cikin wannan haske. Wa iza azlama alaihim qamu, yayin kuma da yayi duhu aka tafiyar da hasken kenan, sai su toge su tsaya guri ɗaya, ba damar tafiya saboda duhu. Walau sha Allahu, ai da Allah ya so, zahaba bi sam'ihim wa absarihim, da Allah sai ya tafiyar da jinsu da kuma ganinsu. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, lalle Allah mai iko ne akan dukkanin komai. Duk abin da Allah ya ga dama shi za a yi kuma shi ne zai yi. To bari mu ci gaba da sharhi insha Allah. Allahu yastahzi'u bihim bi ma'ana ay yantaqimu minhum wa yu'aqibuhum. Allah yana musu danka ne ta azaba, wa yu'aqibuhum, kuma yana rama musu sharrin da suka yi da azabarsa. Wa yaskharu bihim, kuma yana musu izgilanci ne, wa yujazihim, da saka musu, ala istihza'ihim, akan wannan izgilanci da suka yi. Zai saka musu da azabarsa, shine a matsayin izgilancin a nan. Ba shi Allah ne yake yin izgilanci ba, su sun yi izgilanci, shi kuma zai yi azaba. Fasammal uqubata bi ismi zambi, an kira wannan uquba, wannan azaba ko jan kunne ko ladabtarwa, an kira ta ne da sunan zunubi. Su sun aikata zunubi ne da wannan izgilanci, Allah kuma zai azabtar da su da azabarsa ga wannan laifi da suka yi. Haza qaulul jamhur min al-ulama'i, wannan shine faɗin mafi yawan malamai, mafi yawa daga cikin malamai masana tafsiri, a inda suka tafi da shi kenan. Sauran kuma a rarrabe sun farfaɗi, kowa ya faɗi iya fahimtarsa. Wal arabu, su ko Larabawa ko kuma Larabci, tasta'amilu zalika kasiran, Larabawa suna amfani da wannan a Larabci da yawa, fi kalamihim, a cikin zancensu na Larabci. Min zalika qaul Amri bin Kulsum, daga haka akwai faɗin Amr dan Kulsum, wannan masanin azanci din: ala la yajhalanna ahadun alaina fa najhala fawqa jahalil jahilina. Sai ce ku dakata, la yajhalanna ahadun, shin wani ɗaya bai yi mana jahilci ba? Ma'ana ya musu wauta, ya musu rashin hankali, ya musu ba daidai ba. Shine ya kira abin da ya ɗin jahilci, tunda ba daidai ba ne abin da ya musu laifi. Su kuma ya ce fa najhala, mu ma he muka jahilcin, ma'ana sai muka rama da muka rama abin da ya mana na wauta, na jahilci, sai muka mayar masa da raddi. Fauqa jahalil jahilina, sama ma da wannan aikin jahilcin da ya mana, mu ko muka mai aikin da ya fi nashi. Fasammal intisarahu jahalan, a nan kaga ya kira ɗaukan farsa da yayi, ɗaukan intisar shine ɗaukan fansa, ɗaukan fansa da suka yi wanda ma har ya huce abin da aka yi musu, ya kira shi ne jahalan, jahilci. Amma kaga ai ramuwa bata zama jahilci ba. Yin farko, laifi na farko wanda ya fara yi shi ya jahilci, wanda ya na biyu ramuwa ya. Wal jahalu, shi ku daman jahilci, la yaftakiru bihi zu aqali, ba wani ma'abocin hankali da yake alfahari da shi jahili ne ko kuma ya aikata jahilci. To dan haka ba jahilci yake nufi ba, yana nufin wanda ya mana wauta, ya mana shirme, sai mun rama, mun biya shi da abin da ya mana. Ya yi wauta, an mayan masa da ramuwar wautar da ya yi. To sai aka kira abin duka iri ɗaya. Wa inna ma qala, kawai ya faɗi haka ne liyazdawija al-kalamu fa yakunu akhaffa ala lisani min al-mukhalafati bainahuma. Liyazdawija al-kalamu, domin ya biyanta wannan zance, dan ya biyanta wannan zance ya zamo kalmar da ya amfani da ita ta yin haukan, ta yin zaluncin farko ko laifi na farko, to ramuwar da aka ba sai aka kira ta da wannan kalmar. Kaga an biyanta zancen kenan. Fa yakunu, sai ya zamo akhaffa ala lisani, mafi sauƙi a harshe, min al-mukhalafati bainahuma, daga sabawa tsakaninsu. Wa kanat al-arabu, su daman Larabawa, idza wada'u lafazan, idan suka ajiye furici, bi iza'i lafazin, ga daura ga ɗaya furicin, jawaban lahu, sai ya zamo amsa ce Ga wancan furici na farko. Saboda me? Na farko shine laifin, na biyu kuma ramuwar laifi ce, kaga ba za a kira shi laifi ba na biyan. Wa jaza'an kuma ya zama sakamako. Zakaruhu, suna ambata haka ne bi misali lafazihi, da misalin lafazin abin da aka yi musu na laifi. Wa in kana mukalifan lahu fi ma'anahu, ko da ya kasance mai sabawa ne lahu gare shi, fi ma'anahu, a ma'anarsa. Wa ala zalika jazaa jaja alqur'anu was sunna. Alqur'ani ya zo da irin wannan ɗabi'a ta Larabawa da zancen Larabci, wa sunna, da kuma hadisai. Wa qala Allahu jalla wa azza, Allah madaukakin sarki ya faɗa a Qur'ani, wa jaza'u sayyi'atun, sakamakon mummuna, sayyi'atun mithluha, mummuna kan kwatankwacinsa. To kaga sayyi'atu na farko menene? Shine sayyi'a laifi, shine mummuna. Amma sayyi'atun misla da aka yi ramuwa da shi, kaga menene shi kuma? Intisar, ba mummuna ba ne, ramuwa ne, asali ma lada ake samu. Shine a can Alqur'ani aka ce wal juruha qisas, a shi kuma rauni sai a yi kisasin sa, a bambare iya inda mutum ya bambare wa wancan. Kamar yadda aka ce faman intasara ba'da zulmihi, duk wanda ya ɗau fansa bayan an zalunce shi, fa ulaika ma alaihim min sabil, wannan ba su da zargi a kansu. Kaga farko sai aka ce intisar, ɗaukan fansa game ga wanda ya zalunci bayan an zalunce shi. To na farko zalunci ne, na biyu kuma ramuwar zalunci ne. To amma sai a kira kowanne zalunci a ɗabi'a ta Larabci. Amma tun da ɗabi'a ce ta harshe, ai su Laraba sun san abin da ake nufi, ya sun san na biyun ba mummuna ba ne, mai da mummuna ne ga mai mummunan aiki. Wa ƙala, kuma Alƙur'ani ya ce da mu, famani ita da alaikum, Allah ya ce idan duk wanda ya muku ta'addanci, duk wanda ya muku hawan ƙawara, ya muku mummunan laifi, fa atadu alaihi bi mithli ma atada alaikum, kuma ku yi mai ta'addancin kwatankwacin irin ta'addancin da ya muku. Dai abin nufi a nan, na farko dai ta'addanci ne, ma'ana shi ne keta haddi da cutarwa da nukusarwa da cin mutunci da kuma taɓa rai ko zubar da jini. To fa atadu alaihi, kaga ai fansuru alaihi, bi ma'ana ku ɗau fansa a kansa, shine fa atadu. Amma sai aka maida kalmar farko, aka maida ita irin ta biyu dan biyan ta magana, dan ya fi daɗi da azanci a baki. Ba wai dan na biyun shi ma ta'addanci ne irin na farko ba, a'a, na biyun intisar, ramuwa ce, ɗaukan fansa ne akan ta'addancin farko. Wa jaza'u la yakunu sayyi'atan, an yi sakamakon mummuna dan an rama, dan an mutum yayi mummunan aiki an mai hukunci, ai ba mummuna abu aka yi masa ba. Wal qisas, shi kuma yin qisasi la yakunu i'tida'an, ba zai taba zama ta'addanci ba, a'a, li'annahu haqqun wajaba, domin shi wanda ya zalunci idan aka mayan masa, aka mai horo, aka mai abin da yayi ne aka kenan, haƙƙi ne wanda ya wajaba daman a mai wannan abin, ya ƙyanƙyanta, cancanta ce ta zama ta dole, wanda da kuma wajibcin dole in ya gutsire hannu a gutsire masa. Wanda aka ya gutsire hannun wani, sai aka kama hannunsa ga alƙali a kotu, aka datse nashi hannun. Kaga kotu ba mai tai masa adalci sunan abin da ta yi, ba kuma ba zalunci ba, ba ta'addanci ba, ba kuma mummunan abu ba, a'a, kyakkyawan abu ne ma, dan an mai abin da in ya ji zafi gobe kare ƙara yin laifin. Allah ya kiyashe mu. Wa mislahu, misalinsa, wa makaru wa makar Allah. Qur'ani ya ce wa makaru, sun shirya makirci, wa makar Allah, Allah shi kuma ya mayan musu da makircin. Ku kula da irin fasarar da muke. Idan kalma ta zamo a jikin ma'aikin Allah ne, a jikin Allah subhanahu wataala jalla sana'uhu, ko kuma a ga ma'aikin Allah alaihi salam, mu ba ma faɗanta garan gatsau. Kowace irin kalma ka yaba ta gurin Ubangiji, kowace irin kalma ka yaba ta gurin ma'aiki alaihi salam. In kun lura, duk sanda zan yi wani irin wannan fasara nakan ce wa makaru, sun shirya makirci, wa makarallah, Allah ya mayan musu da makirci. Mu a ɗabi'a da ladabi irin tamu ta ɗaliban karatun zaure da kuma malaman zaure ɗin, abin da suke yi ba a jingina kalma irin wannan mara daɗi ga Allah ga ma'aikinsa. A'a, Sai a faɗe ta cikin alkunya yadda mai sauraro zai iya gane abin da ake nufi. Wa innahum yakiduna kaida, da kuma innahum yakiduna kaida, lalle su sun shirya kaidi, matuƙar kaidi. Wa akidu kaidan, Allah ya ce ya mayan musu da kaidinsu. To kaga wannan nabiyin ba kaidi, mayan musu da sakamakon kaidin da suka yi. Inna ma nahnu mustahzi'un, Allahu yastahzi'u bihim. Kaga shi ma kwatankwacin na baya ne. Lalle muna musu izgilanci ne, Muhammadu alaihi salam da mu'minai wanda suka bi shi na gaskiya. To Allahu yastahzi'u bihim, sai Allah ya mayan musu da istihza'in su, shine izgilancin su da dariya ta raini da kallon raini da dukkanin dai abin da ya shafi irin wannan. Walaysa minhu subhanahu wata'ala makarun wala huzun wala kaidun. Ai babu kaidi, babu makirci ga Allah, babu izgilanci ga Allah, babu kuma wani kaidi. Allah ba yadda za ya ma wani kaidi ko ya ma izgilanci ko ya ma wani makirci, ba zai yiwu ba. Wa kazalika yukadi'una Allah, haka da ake faɗan sun yaudar Allah, su a ganin su ne, wa huwa kadi'uhum, shi kuma ya mayan musu da wannan yaudara tasu. Da kuma fayaskaruna minhum, sun yi izgilanci da gare su, sakirallahu minhum, Allah ya mayan musu da izgilancin su. Kaga wannan duk kalma ce ta mummunan farko, sakamakon mai yin mummuna da za a mai jan kunne ko a azabtar da shi ko kuma a mayar masa a rama abin da ya yi, to sai a faɗi kalma irin ta abin da ya yi din. Ma'ana kaidi suka yi, sai aka mayar musu da hukunci na kaidi, sai ya zamo an mayar musu da kaidinsu ya koma kansu. A hadisi kuma, wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, annabi tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya ce, inna Allah, lalle sani Allah subhanahu wataala, la yamallu hatta tamallu, baya kosawa sai in ku da kuka kosa. Ma'ana baya kosawa da ba ku lada matuƙar ba ku kosa da yi masa bauta ba. In kaga ya daina ba ku lada, to ku ne kuka daina bauta masa. Wala yas'amu hatta tas'amu, kuma Allah baya gundura, baya gundura hatta tas'amu, sai dai in ku ne kuka gunduru, kuka gaji, kuka jefar, kuka daina yi, to Allah shi kuma sai ya yanke ya rabu da ku, ya daina ba ku ladan. Wa antum tamalluna, ku ne masu kosawa, ku ne masu kuma gundura da aiki. Wakila aka ce alma'ana bi ma'ana na wannan hadisi, la yaqta'u ankum sawaba a'malikum, Allah baya yanke ladan ayyukanku hatta taqda'ul amala, hatta taqda'ul amala, har sai kun yanke aikin. Idan kun daina, to sai ladan ku ba da ladan ku sai ya tsaya. Idan kun ci gaba, sai ladan ku ya ci gaba. Abinda ake nufi a nan. Amma kaga ai babu kosawa ga Allah subhanahu wataala, babu gundura ga Allah subhanahu wataala, domin ita halitta ce, shi kuma laysa kamithlihi shay'un ne, babu wani abu irinsa. Shine Qur'ani can wata aya tace da mu, la yas'amul insanu min du'a'il khayr. Al insanu mutum, la yas'amu baya kosawa, min du'a'il khayr, wajen yin addu'a ta alkhairi, ko kaga ce wajen neman alkhairi. Dan adam baya kosawa, a kullun shi dai alkhairi alkhairi. Wa iza masahu sharru fa ya'usan qanuwan. Amma daga wani sharri ya dan same shi, sai kuma ya yanke buri, sai ya yanke tsammani cewa shi fa kenan, tashi ta kare. To kaga irin wannan Allah ya hane mu da yi, ko wani tsotsayi, ko wata asara, ko mutuwa, a dinga na shiga uku, na lalace, ni yanzu ina zan sa kaina. Ko mutum ya kamu da rashin lafiya, ka ji yana sabo, yana cewa Allah ni mai ne maka ne, kada in iya haka. To idan mumini ne, sai dai ya dinga salati, ya dinga hailala, ya dinga tasbihi da karatun Alkur'ani, ya dinga cewa Allah mun karɓi wannan jarrabawa da kai mana, Allah ka ba mu ladan wannan jarrabawa da kai. Amma baya cikin halin mumini na gari ya dinga kokawa idan wata musiba ta same shi. Wa qala qaumun, wasu malaman kuma suka ce ai qaumun a nan ai ulama usuma, ai ba'dul ulama'i. Wasu shahin malamai suka ce dan aka ce qaumun, akwai wanda ai shi bai san ma me ake nufi da wannan karab gaza ta masana fassara Alqur'ani ba, domin ƙarancin in mutum bai san tafiye-tafiye da shige da ficen fassara ta Alqur'ani ba, irin wannan karab gazan ma ba zai ma taɓa sanin ya take ba. Inna Allah ta'ala ya fa'alu bihim, lalle Allah madaukakin sarki yana aikatawa ne gare su a fa'alan ayyuka, hiya fi ta'ammulul bashari, wanda su ne Yadda ɗan adam tunaninsa zai iya ɗauka. Fi ta'ammulil bashari, cikin tintintinin ɗan adam wanda zai iya ɗauka ne, sai Allah ya bashi ɗabi'a irin tashi da zai iya ganewa. Ba wai dan Allah yana yin wannan ba, dan shi ɗan adam tsakaninsu suna yi wa junansu wannan abin. To in Allah shi ma makamanci irin wani aiki zo, yaya ɗan adam zai gane da wuri? Sai a bashi fassara ko baƙi da ma'ana irin wannan, amma kuma a ƙasa ba haka ba ne. Huzu'un wa kad'un wa makrun, izgilanci da yaudara da makirci, hasaba ma wuyar ruya, sai ya zamo gwargwadon abin da aka rawaito cewa annan nara tajmudu kama tajmudul ihalatu, wuta tana daskarewa kamar yadda kakide yake daskarewa. Wutar jahannama ba sai ta daskare kamar ba ita ba, ma'ana ta yi ba saja. Fayamshuna alaiha, sai su kafirai yan wuta, Yahuda da Nasarawa yan wuta da kuma munafikai, sai su tsammanin ai wani tsandori ne gurin wa an alaiha wa yadhunnuna manjatan, sai tsammanin ai gurin tsira ne inda take. Sai sun gama zuwa sun taru a gurin, fatuk safu bihim, sai ta rifta da su kawai, sai ta rifta da su kawai cikin wuta, kenan sun shiga. Kaga kenan a izgilanci ya tabbata a kansu. A nan sun yi izgilanci, kuma izgilancin ya me ya koma kansu. Warawar Kalbi an Abi Salihin, Kalbi ya rawaito daga Abi Salihin an Ibn Abbasin, daga dan Abbas, fi qaulihi ta'ala, cikin faɗin sa Allah sun madaukin sarki ya ce wa iza laqul ladina amanu qalu amanna. Idan suka haɗu da mu'minai sai su ce mu ma mun imani. Sai ce ai hum munafiqu Ahlul kitabi, waɗannan munafikan Yahudi da Nasara ne, su ne Ahlul kitabi. Fa zakarahum, sai ya ambace su, wa zakarastihza'ahum, kuma ya ambaci izgilancin su. Wa innahum, lalle su, idza kana wala shayadinihim, in suka wofantu ga shaidanunsu ko shugabanninsu na kafirci, ay yani ru'asa'ahum, shugabanninsu, fil kufri, a cikin kafirci, alama qaddama qalu, na abin da muka gabatar, sai qalu, sai kaji sun ce inna ma'akum ala dinikum, mu ba yanzu muna kan addinin nan naku ne Yahudu Nasara wanda ake kansa. Inna ma nahnu mustahzi'un bi ashabi Muhammadin alaihi salam, kawai muna izgilanci ne ga sahabban Annabi alaihi salam. Allah ya stahzi'u bihim, kuma Allah ya maida izgilanci, Allah zai maida izgilancin su fil akhirati, a lahira. Yaftahu lahum, wannan da hadisin ne yake ba mu wannan labarin, ya ce yaftahu lahum babu jahannama min aljannati, sai a buɗe musu ƙofa ta wuta ta jahannama, min aljannati, daga aljanna. Ma'ana sai a buɗe ƙofar da suke ganin daga inda suke cikin wuta za su ga can, in suka ba hanyar za su je aljanna. Sai sun fahi a ce da su ta'alau, ku tawo mana, ma'ana ku in an ce ku tawo za su kama ta yi aka yi musu ku zo a shiga, ku shiga cikin aljanna. Fa yuqbiluna yasbahuna fin nari, sai su gabato su taho, yasbahuna, suna yin iyo, fin nari, a cikin wuta. Wal mu'minuna alal ara'iki, su ko mu'minai suna aljanna cikin ni'ima, suna kan gadajensu, irin gadajen nan masu lilawa suna yawo da su. Wahiyar sururu fil hijali, wannan su ne gadaje a cikin darbuka ko ka girmama. Yan guru da ilaihim, suna duba, suna kallon yan wuta. Kaga wannan kallo da suke musu, suna kallon yan wuta ana wahalar da su. Fa izan tahau ila babi sudda anhum, idan suka zo bakin ƙofa sai a toshe ƙofar, a rufe ƙofar. Kaga ba dama fita, dole su koma cikin wuta. Fa yadhaku lil mu'minuna minhum, sai ka ji mu'minai su kuma suna yi musu dariya. Ma'ana izgilancin da suka yi musu a nan duniya na kashewa da wulakanci da suka yi musu, to shikenan yau su ma suna ramawa. Fa zalika qaulullahi azza wa jalla, wannan shine faɗin Allah mai girma da ɗaukaka, Allahu yastahzi'u bihim, Allah ya maye musu da izgilancin su. Kaga a lahira za a maye musu da wannan izgilanci, ai fil akhirati, a lahira. Wa yadhakul mu'minuna minhum, mu'minai za su dinga dariya gare su, hina gullikat, lokacin da aka rufe wannan ƙofa. Walahum dunahumul abwab, yayin da aka rufe ƙofar, kofofin koma bayan su, ma'ana ba dama su fita. Kaga kenan mu'minai sun samu damar rama wannan dariya ta izgilanci da aka yi musu a duniya.
Fazalika qauluhu ta'ala, haka nan ne faɗin Allah madaukakin sarki falli yau a cikin Alqur'ani, falli yawmal ladzina amanu minal kuffari yadhakun. To fa wannan yinin, ma'ana alƙiyama, yau ne fa wannan yinin, allazina amanu, waɗanda suka imani, mina yadhakuna, za su dinga yin dariya ta izgilanci, rama izgilancin da aka yi musu da kafiran duniya, minal kuffar, daga kafirai. Alal lara'iki yanzuruna, su mu'mine ba suna kan gadajensu, yanzuruna, suna kallo ya zuwa azabar da ake wa 'yan wuta. Yanzuruna, suna kallo ila ahlin nari, zuwa ga 'yan wuta, suna kallon irin azabar da ake musu. Wa iyazu billahi, Allah ya kiyashe mu. Hal suwi bal kuffaru ma kanu yaf'aluna? Shin yanzu ai an sakawa, an yi sakayya ga kafirai ga ma kanu yaf'alun, ga abin da suka kasance suna aikatawa? Wa qala qaumun, wasu kuma shahin malaman suka ce alkida'u min Allah wal istihza'u wastidrajuhum bidururin ni'amid dunyawiyyati alaihim. Wasu kuma malaman suka ce ai shi wannan yaudara da aka ce Allah ya yi musu, ya mayar musu, wal istihza'u, da kuma da zolaya ta dariyar ƙeta, huwa istidrajuhum, shine talala mai kaman sake, bidururin ni'amid dunyawiyyati, da yawan ni'imomi na duniya, alaihim, da Allah ya yi musu. In kun kula, kafirai dai duniya daman tasu ce, sai aka ba su komai na duniya, abin da suke so. To yawan ni'imomin da aka ba su, wannan yawan nasu istidraji ne, ma'ana talala. Shi muna yawan cewa talala, watakila saboda nan ba ƙasar Hausar gaba ɗaya ba ce, wani zai ga kamar me ake nufi. Abin da ake nufi da talala shine kamar yanzu kana da akuya, sai ka ɗaure ta, kaga duk ya igiyar ɗauri dai ba ta fin a saɓi ɗaya na hannu, kamar daga wuyan hannu zuwa dai tafin hannu, tsayin igiya in za a ɗaure dabba. To amma talala shine sai a sami igiya doguwa kamar tsawon plot a tsaye, kamar tsawonsa guda ɗaya. To sai a ɗaure akuya da igiyar. Ita akuya ta manta da wani ɗauri, ita ta ji tana ta tafiya, tana warkaje mata, tana kiwon ta nan, ta tsalle ce, ta tsalle can, tsammanin ta kaga ita kubutacciya ce. To talala kenan. Amma duk sanda mai akuyar yake son ganin ta, yake son aiwatar da wani abu da ita, da ya kama igiyar nan sai ya jawo, ya jawo, ya jawo, sai ga akuya a hannunsa, sai abin da ransa yake so da ita. To wannan shine abin da Allah ya musu. An bar su ne su gama yawon banzansu, amma fa a hannu suke. Kaman ana tsoka da Fulani a ce wai ya watsa romo ga abin nan, yana gudu yana ce a kwaɗan kake. To kamar haka ne, a kwaɗan. Duk inda mutum ya kai da izgilanci, duk inda mutum ya kai ga iya shege, duk inda mutum ya kai da taurin kai da rashin mutunci da cutarwa da zalunci, to ta lalace mai kaman sake. A duk sanda Allah ya so, take tsakanin tsufa da mutuwa, to sai ka gan shi kamar ba a taɓa yinsa ba. Fallahu subhanahu wata'ala, Allah madaukakin sarki, kaga kenan a nan, yuzhiru lahum min al-ihsani fid dunya, ya bayyana kyautatawa a duniya, lahum, gare su, khilafa ma yagibu anhum, sabanin abin da ya ɓoye gare su na dariyar da za a yi musu da azabar da za ta same su a can ranar alkiyama. Wa yasturu anhum, kuma ya ɓoye hakan gare su, tunda ya rabu da su, su je su yi gaban kansu. Wa huwa ta'ala qad hattama azabahum, lalle Allah ya wajabtar da azabarsu, ya hattama, ya wajabtar da azaba gare su. Fa haza ala ta'ammudul bashari ka annahu istihza'un wa makarun wa kida'un. Wannan shine ta'ammudul bashari, tintintini na dan adam. Shi dan adam iya tunaninsa kenan, da wannan ne kuma zai iya gane haka annahu, kai ka ce istihza'un, shi Allah kamar yayi musu izgilanci ne, wa makarun da makirci, wa kida'un da yaudara. To kaga ba ɗaya kanwar biyu, sakamakon dai yaudarar su da izgilancin su da makircin su ne Allah zai mayar musu. Wa dalla ala hadha ta'wil qawluhu sallallahu alaihi wa sallam, qawluhu alaihi salam, faɗin sa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi nuni, wa dalla yani ala hadha ta'wil, a bisa wannan fasara. Idza ra'aytumullaha azza wa jalla, hadisi ne ma'aikin Allah da yake fada, ya ce idza ra'aytumullaha azza wa jalla yudil abda, idan ku ga Allah yana bawa bawansa ma yuhibbu, abin da yake so, komai normal, Ga kuɗi, ga mata, ga motoci, ga kuma zalunci yana yi. To wa huwa muqimun ala ma'asihi, gashi kuma yana ta saba wa Allah, yana ta saba wa Allah, amma kuma Allah yana bashi dukkanin buƙata na abin da yake so na duniya. Duk abin da ya sa a gaba sai kaga ya samu, duk buƙatar da ya sa a gaba sai ga ta biya. Wataƙila ma da bokaye da makamantansu yake bin abin. To fa inna ma zalika minhu istidrajun. To lalle abin da Allah yake masa a nan istidraji ne, talala yake masa mai kaman sake. Ita kamar an saki mutum ne yana ganin kamar shi yana da iko da kansa, amma duk sanda aka buƙace shi to yanzu ne zai zo inda ake so, ko ya ƙi ko ya so. Summa naza'a bi hazihi al-ayati, sannan ya ciru ga wannan aya, falamma nasu ma zukiru bihi, yayin da aka suka manta da abin da aka yi musu gargaɗi da shi, shine alqur'ani. Fatahana alaihim, suka manta da alqur'ani, suka ƙi yin aiki da shi, suka manta da ma'aikin Allah da abin da yake faɗa, suka ƙi yin aiki da shi. Fatahana, Allah ya ce sai mu buɗe musu abuwa ba kulli shay'in, ƙofofin dukkanin komai na ni'ima, alaihim gare su, hatta iza farihu bima utu, har sai sun yi farin ciki suna ganin sun kai sun kawo, bima utu, na abin da aka ba su, suna ganin ma ba ma wanda ya isa sai su, in ba su suka yadda ba kai ma baka isa ka zama ba. To akaznahum bagatatan, sai Allah ya kama su kwatsam barabaye, sai Allah ya kama su ba su farga ba, kawai sai su ji Allah ya danke su, mutuwa ko wani abu mummuna makamancin haza. Fa iza hum mublisun, a yayin nan ne sai ka gansu kuma sun yanke tsammani, sun yanke buri, sun yanke ƙauna, sun dawo suna da na sani, kamar yadda sau Fir'auna yayi. Sai lokacin da ya ga lallai ƙarya ta ƙare, mai ke ƙwarnafi ya kar kanwa, ƙarya ta ƙare, bori ya kar boka, ba kuma wata mafita, ba abin da za a iya yi, sai ya koma wai ya yadda da Allah, ya imani da ubangijin waɗancan mutanen na Annabi Musa da suka yi imani da shi. To kaga kwamacala ce. Fa qadi adabirul qaumil ladzina zalamu, sai a yanke dukkanin wani makirci ko kuwa dukkanin wani ƙarfi ko kuwa bayan ko zuri'ar mutane waɗanda suka yi zalunci. Walhamdulillahi rabbil alamin, lalle godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai. Abin da yasa za ku ji wani abin Nana fassara ina jujjuya ta, to wannan shi ake nufi da ilimi na ɓangaren mantiki, saboda ita shi ta magana tana da iliminta daban. Sai yasa nake cewa akalla dai muna tafiya da tafsirin insha Allah a matsayinmu na ɗaliban ilimi, ba mu kai ko ina ba a ɓangaren ilimi. Har yanzu ɗaukan littafai na nake in je gurin malam ya ce a yi kaza a bar kaza. Hatta wannan tafsiri da na fara, lalle malam da izininsa ne, kuma ya fi shekara 7 da ce min in yi, wani a iya yin kaza, ni ne babba. A wannan lokacin ma shi ne ya faɗa, ya ce to me amfanin a ilimin kuma ba a karantar ba? Ai amfanin ilimi aiki da shi, kuma a karantar da al'umma su ma su ci gaba da aiki da shi. Domin duk wanda ya ilmantar, duk wanda ya ban sanna sunnatan hasanatan, duk wanda ya sunnanta sunna kyakkyawa, ko duk wanda ya kafa wani aiki na alkhairi ake alkhairi da shi, to akwai lada wanda ya aiki da wannan, kuma shi wanda ya sa aka yi sanadin shi ma yana da lada kamar wannan. Wa qala ba'd al-ulama fi qawlihi ta'ala, sashin malamai cikin faɗinsa Allah madaukakin sarki suka ce ma'anarsa sanatadjuhum min haythu la ya'lamun, ai da sannu za mu musu sakina sabinan talala mai kamar sake, min haythu la ya'lamun, ta inda ba su sani ba za mu kama su. Sanastadrijuhum, da sannu za mu dinga naɗe su yau da gobe, yau da gobe. Misali wasu sun fasara sanastadrijuhum da cewa za mu dinga rage musu ƙarfi yau da gobe. Daman ƙarfin ɗan adam yana raguwa, ƙarfin komai ma raguwa yake yi, balle kuma mutum. Abin inda za ka iya zuwa da a guje, da in kana zaune, in za ka miƙe wuf ka ganka a tsaye, to wataran sai ka dafa hannun hagu, ka dafa hannun dama, ka jirkita dama, ka jirkita hagu, ka yi gaba, ka yi baya, sannan da kyar a ce bismillah an dafa gini sai ga an tashi. Amma da akwai lokacin da duk wanda ka ga yana tashi da kyar ɗin nan saboda tsufa, To akwai lokacin da an ce wane zo, tsalle zai iya miƙe. Amma yau ta kai ga sai ya jingina a jiki, a gini, sai ya yi gaba, ya yi daba, ya dafa hagu, ya dafa dama, ya yunƙura sannan ya miƙe. To wata ran tafiya in ta tafiya, wannan miƙewar da yake da kyar ba za ta yiwu ba. Ko dai a gado ana kwance, sai dai a juya, sai dai a tayar, ko kuma ma ana cikin kabari an tafi mai gaba ɗaya ta zo. Allah ya datar da mu, Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe. Kullama ahadasu zamba, duk sanna suka afkar, ahadasu suka afkar da sabon zunubi, ahadasa lahum ni'imatan, sai Allah ya ƙara musu ni'ima. Ku kula sosai, lokacin da Amurka da ƙasashen Turai duk sanda suka kafa zalunci suke yi a sauran ƙasashe, gashi zalunci ne ƙarara kowa ya sani, su ma sun san zalunci suke, amma me sai ga ƙara ƙarfi suke. Wannan kuma sai ya sa su ta ɗagawa, su ta mantawa da Allah yana nan. Lokacin kuma da Allah zai danƙe su shine ba su ankara ba, sannan babu kuma damar kubucewa, babu damar a ce za a canja kuma wannan lokaci. Lokaci ya ƙure. Da lokaci ne, duba mana time ɗin. Ko kaga da 21 ya kusa ko? Sai kenan. Bari mu wannan gaba. Alƙawlu fi ta'wili qawlihi jalla sana'uhu, magana akan fassarar faɗin Allah wanda yabansa ya ɗaukaka, cewa wa yamudduhum, wa yamudduhum din ya ita ina ganin ai ita ma karatun yau da na gobe, mun sa dai karatun gobe ya sa mu gama da ya amahuna. Wa yamudduhum ai wa yatrukuhum, ya bar su fi dalalihim, cikin batansu, abin nufi kenan. Qala Abu Ja'far, Abu Ja'far at-Tabari ya ce, iktalafa ahlut ta'wili fi ta'wili qawlihi wa yamudduhum. Ma'abota gwanaye na fassara sun samu saɓani cikin fassarar faɗin Allah subhanahu wa ta'ala wa yamudduhum. Faqala ba'dhum bima haddathani bihi Musa bin Haruna. Shi Dabari ya ce wasu shahinsu suka faɗa na abin da haddasani Musa ɗan Harunu, haddasani ya bani labari. Shi ko Musan ya ce haddasana Amru, Amru shi ya ba labarta masa. Haddasana Asbadu, Asbadu kuma ya labarta. An Suddi, an karɓo daga Suddi fi khabarin, a cikin labari. Zakarahu an Ibn Abbas, wanda ya ambace shi daga Ibn Malik, daga ɗan Malik. Wa an ai Salihin, Salihi an ibn, ana nufin Ibn Malik din, ana nufin Salihu. An Ibn Abbas, daga Ibn Abbas. Wa an Murrata, da kuma Murrata al-Hamdani. An Ibn Mas'udin, da kuma ɗan Mas'udu, Ibn Mas'ud. Wa an nasin min ashabin Nabi alaihi salam, an karɓo daga kunzumi mutane masu yawa daga sahabban Annabi alaihi salam, suka ce ma'anar wa yamudduhum ayyum lilahum, yana musu jinkiri ne. Faqala akaruna bima haddathani bihi al-Musanna ibn Ibrahima, wasu kuma suka ce na abin da al-Musanna ɗan Ibrahim ya ba da labari, inji Dabari ne wannan. Kala ya ce haddasana Suwaid ibn Masad, Suwaid ɗan Nasar ya labarta mana, an Ibn al-Mubarak, daga ɗan Mubarak, an Ibn Jurayj, daga ɗan Jurayj, qira'atan an Mujahidin, karatu karantawa an Mujahidin, daga Mujahidu. Wa yamudduhum, suka ce ma'ana wa yamudduhum a nan qala yaziduhum, yana daɗa musu ne, ma'ana ya bar su su faɗa ramin su kadai. Wa qala babu ya cire taimakonsa. Shi yasa za a ga ko mummunan addu'a za a yi, sai a ce to Allah wane ya zalunce mu, ya cutar da mu, amma Allah ka bar shi da dabararsa, ya gani in dabarar tashi sai da ta ƙwace shi. To da haka duk wani zalunci ma in kaga ana ma, kawai ka tuna Allah, ka rabu da masu yi, ba abin da za su yi ma bi iznillahi. In kaga ma sun cutar da kai, to Allah fa zai saka ma. Wa qala ba'd nahawiyil Basarata, wani sahi na sanin na masanin nahawu daga Basara, ya ata'awwalu zalika annahu bi ma'ana yamudduhum, yana fassara haka da ma'anar yamudduhum, wa yaz'amu, yana riya, anna zalika naziru qawl al-arabi, wannan hakan kwatankwacin zancen Larabawa ne cewa al-gulamu yal'abul ki'aba, cewar yaro yana wasa da me? Da chess, wani abun dara ɗin na haka, ko kuma ka ce lido. Akwai wata dara ta ɗan katako haka a zagayayye, Da abubuwa a ciki da gida-gida, wani fari da baki, wani waye-waye, ga hinan dai, wannan ya ɗauka ya ajiye can, su biyu suna yi. To wannan ki'ab da Larabci sunansa. Yuridu bihi yal'abu bil ki'abi, ai yana wasa ne da me? Da chess ko kuma da lido. Ya lido din za ku fi ganewa da shi. Yal'abul ki'aba bi ma'ana yal'abu bil ki'abi. To kaga a nan nahawu ya shiga. To shi masanin nahawu haka ya ce da wannan ma'anan ne. Kala ya ce, wa yuqalu, kuma aka ce, qad maddal bahru fa huwa maddun. Lalle kogi ya daɗu, shi kuma sai ya zamo mai faɗaɗa ne, mai daɗuwa ne. Wa amaddal jurhu fa huwa mamiddun. Shi kuma daɗuwar rauni, gyambo ya ƙara girma. Kaga ba a karan kansa ya ƙara girma ba, shi kuma kogi irinsa ne ya ƙara girma da shi. Ina ganin za mu tsaya a nan saboda lokacin na ga ya ɗan tafi. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa. Abinda muka yi kuskure kuma, Ubangiji Allah ya gafarta mana. Ubangiji Allah, dukkanin kurakuranmu baki ɗaya Allah ya gafarta mana. Allah ya lamunce mana duniya da lahira. Ubangiji Allah ya kyautata rayuwarmu, ya kyautata ƙarshenmu, ya ji kan magabatanmu baki ɗaya. Wannan bawan Allah wanda ya hassasa wannan guri, shi Alhaji Malam Lawan Zubairu Sani, marigayi, Allah ya kai mai lada gare shi. Dama ko ban faɗa ma Allah zai kai masa. Kuma dukkan wani abu dai da ya bari na alkhairi, to Allah ya tabbatar da shi. Duk mai hannu akan rushe alkhairin, Ubangiji Allah ya rusa shi. Duk mai mugun nufi, Allah ya watsa aniyarsa, Allah ya turmuza hancinsa a ƙasa, kuma Allah ya tsola idon maƙiya. Na sami wayoyi da text text da dai abubuwan muryoyi na WhatsApp da ake ta yi. To, ina jin daɗin addu'o'i da kuke yi. Dukkanin wasu addu'o'i da kuke na fatan alkhairi, na ba a yi tsammanin wai an ɗan san wani abu a ɓangaren ilimin addinai haka ba. Eh, din na ji, ai dama na Allah ne. Kuma tunda mutum ba kwana kake tare da shi ba, tashi da shi, ai ba za ka san cewa yana da ilimi ko ba shi da shi ba. Shi dai abin duka na Allah ne. Kuma kyautar Allah, Allah yana yin ta ne a inda ta dace. Dan Allah shi ne ya ce, "Inna rabbaka hakimun alimun." Hakimun shine ake nufin gwani, shi ya san inda yake ajiye baiwarsa. Don haka yin hassada ga wanda Allah ya bawa wata baiwa, wallahi tallahi gaba da Allah ne, da Allah kake ba da wannan bawan na Allah ba, dan shi ma ba shi ya ba kansa ba. Wataƙila dai Sule Abba ya fi son ya zama wani katafaren mai kuɗi, sai Allah ya ce a'a, ba nan ka dace da shi ba. Sai aka zo aka bashi ɓangaren fama da ɓangaren ilimi. Ba kuma fama ba ne, ita ma baiwa ce. Kuma asali ma babu abin da ya fi ilimi a duniya. Kuma alhamdulillahi mun gode ga wannan abu da Allah ya yi. Kaman abaɗin da Sayyidina Ali yake cewa, "Radina qismatal jabbari fina." Lalle mun yadda da rabon da Allah aljabbaru yayi cikinmu, yayi a gare mu. Lanal ilmu walil juhali malu. To kuma mu ya ba mu ilimi, su kuma jahilai ya bar su da dukiya. To balle kuma jahilin da shi kuma ba dukiyar kuma ba ilimin. Kaga wannan daga sama ya faɗa rijiya. Kaga daga ruwan, daga ina ne an faɗa cikin ruwa, daga ruwan zafi an faɗa wuta. Kaga ai dukan ma yayi yawa. To Allah dai ya kiyaye mu daga sharrin masharranta. Allah ya dafa mana, ya tsole idon maƙiya, ya turmuza hancinsa a ƙasa. Ya ma tsole ya turmuza, sai dai ya ƙara yi. Salati 10 ga Annabi. Fatiha da Kursiyu. Bukatunmu na alkhairi Allah ya biya mana. Masu neman addu'o'i gare mu, bukatunsu na alkhairi Allah ya biya musu. Allah ya dafa musu baki ɗaya. Dukkan mai hannu akan ci gaban wannan karatu, Ubangiji Allah ya biya masa bukatunsa na alkhairi. Duk mai neman daƙilewa, Allah ya tarwatsa shi kowaye. Allah ya tarwatsa shi, Allah ya rusa shi, Allah ya ruguza shi, ko duk mai mugun da mugun nufi, Allah ya tarwatsa shi. Duk mai zalunta mu, Allah ya saka mana duniya da lahira. Allah ya saka mana duniya da lahira. Allah ya saka mana duniya da lahira. Mu ƙara Fatiha ƙafa ɗaya. Falaki da Nasi, sharrin masharranta Allah ya kare mu.
الذي يوسوس في صدور الناس. اللهم احرسني بعينك وعونك، وخصصني بأمنك ومنك، وتولني باختيارك وخيرك، ولا تكلني إلى كلاءة غيرك، وهب لي عافية غير عافية، وارزقني رفاهية غير واهية، وكفني مكاشي اللأوائي، وكدبني بغواشي اللالائي، ولا تزفر بي أزفار الأعداء، إنك سميع الدعاء.